Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafin nan mai suna Baƙar Saƙa, wanda Fatima Usaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu.
Ganin haƙoranta kawai yakan haifar masa da matuƙar farin ciki mara masaltuwa. Lallai ya yarda Salma ita ce cikamakon farin cikin rayuwarsa. A hankali ya yunkura ya miƙe ya rufa mata baya. Bangaren Suhaima kuwa, tun gudun da ta yi jiya lokacin da Salma ta biyo ta da wuƙa ta kaiwa, tana kaiwa ɓangaren ta, ta ci karo da ƙofa, sulɓi ya kwashe ta, ta kife a ƙasa. Sai da ta yi suman wucin gadi kafin ta dawo hayyacinta. Tana ihu ta ja jikinta zuwa falanta. Anan ta bace saman kafet. Wani irin matsanancin ciwon ciki ya riƙe ta, tun tana iya ihun har ya kai ko kanta ba ta iya ɗagawa. Tana nan tana murƙuƙusu har garin Allah ya waye. Allah ya taimake ta, ta ɗan samu sauƙin. Hamid bai san abin da ke faruwa ba sai lokacin da ya gama shirin baccinsa, sai ga wayar mahaifiyar Suhaima. Cikin mamakin kiran nata irin wannan lokacin, Hamid ya ɗauki wayar da cewa, Kaga, kar ka sake ka fara.
"Hello, mommy."
Mu za ka ɗauka ƙananan mutane, Hamid? Yarinya tana cikin gidanka tun jiya ba ta lafiya, amma kai baka sani ba. To wallahi talla idan wani abu ya sami 'yata sai na yi shari'a da kai, na gaya maka. Tana gama maganar ta kashe wayar ta gaba ɗaya. Jikin Hamid yayi sanyi. Ba wai ita ba, dama shi mutum ne da bai son faɗa kuma mai gudun a ce yayi ba daidai ba. Allah ya sani ita ta ja ya watsar da ita, amma ba kowa zai yarda da shi ba. Shi me yasa shi ma bai je ya kai ƙararta ba akan abin da ta yi? Sanar ke kwance saman gado ta rarrafa zuwa inda yake zaune, ta ɗora kanta a saman kafaɗarsa, muryarta a sanye ta soma ta, "Me faru ne, honey? Na kayi jugum." Nan fa Hamid ya ce da ita,
"Babu komai Salma, Suhaima ce babu lafiya. Ki kwanta ki jira ni, yanzu zan je in dubo jikin nata na dawo. Kin ji?"
Kai kawai Salma ta iya ɗaga bashi, kana ya sa jallabiyarsa ya fice. Tana kwance da ciki, a hankali Hamid ke jiyo sautin kukanta, zuciyarsa ta ƙara karyewa. Ya ƙara sauran gadon ya zauna, muryarsa a sanye ya kira sunanta.
"Suhaima, me yasa ki faɗa min baki da lafiya ba?"
Ta tanka mashi ba, ta ci gaba da kukanta. Hamid ya girgiza kai da cewa,
"Kina da abin mamaki Suhaima, ke ka janyo matsalar nan da kanki, kuma daga baya ta zo ta dame ki. In ba da ki rufe idanunki akan gaskiya, ta ya za a yi ki ce zaki kishi da Salma? Ba san me yasa kika kasa min adalci ba. Shin Suhaima, kin san tsawon lokacin da ɗauka nake son Salma kuwa? Ki haƙuri, na rantse miki da Allah, tun da nake a duniyan nan ban taɓa jin soyayya wata mace ba sai akan Salma. Shin a tunaninki wannan san na wasa ne? No, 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 Suhaima, wallahi ina son Salma irin san da baki ba zai iya furta shi ba. Suhaima."
Cikin gunjin kuka Suhaima ta dakatar da shi. "Ya ishe ni haka Hamid, ka ƙyale ni, in ba so ke zuciyata ta tarwatse ba ta bindiga. Na ji na yarda kana son Salma, amma ka sani ni ma ba na ɗora kai na son ka ba. Allah ne ya kama ni ya jarrabe ni. Wallahi Hamid, ban san ina son ka tsakanin da Allah ba sai yanzu. Don kuwa da farko na yi tunanin kuɗin ka ne ke ruɗata ko to ga kuɗin ka saka mini har na rasa yadda zan yi da su ba tare na samu kwanciyar hankali ba. Hamid, kamar yadda kake son Salma, ni ma haka nake son ka. Ka gaya mani wani hali zaka iya samun kanka idan ta juya maka baya irin yadda ka juya min baya. Hamid, dan girman Allah ka bani kulawa ko ta ƙwayar zarra ce. Ne maka alƙawarin kasancewa irin yadda kake so."
Kuka ya ci ƙarfinta,
Ta dakata da magana ta ci gaba da rera kukanta, wanda ya ƙara karya lagon Hamid. Tsam ya miƙe daga inda yake ya hawo gadon ya janyo ta ya soma jijjiga ta alamar lallashi, inda bakinsa ke faɗar,
"I'm sorry, na yadda da ke Suhaima, kuma ni ma ina roƙon ki taya ni san abin da nake so. Tabbas hakan shi zai sanya mini soyayya ki mara misaltuwa, kuma ki mun alƙawarin zama da Salma da zuciya ɗaya kuma tsakani da Allah."
Cikin kuka Suhaima ta furta, "Na yi maka alkawari." Cikin farin ciki ya ƙara bubbugar bayanta. Abin nema ko ya samu, don duk yadda ya zo ya zara jikinsa hakan ya faskara, don sai faman na niƙarsa take yi, inda shi ma ya biye mata don ta samu sauƙi. Amma duk yadda ya so ya pretending haka ya faskara, dole ya haƙura ya biye mata. Suhaima kan gwana ce ta wannan ɓangaren, lokaci guda ta dagula masa lissafinsa. Lamarin yau kan ya fi na koyaushe. Shi kan ya yarda tana san kuma ta yi kewarsa ba kaɗan ba. Duk yadda ya so ya bar ɓangaren Nata bai bari ba sai bi saura na dare. Shi ma dan yayi namijin ƙoƙari ne, amma ba ko namiji ne ba zai iya rabuwa da kissar Suhaima ba. Gaba ɗaya zuciyar Hamid tana wurin Salma. Baiwar Allah ta gaji da jiran sa, baiwar Allah ko ta gaji ta yi bacci. Oho, Salma kam tun da ya tafi ba ta iya rintsawa ba. Hakanan wani irin ɓacin rai a daddabe ta. Lallai in har haka kishi yake da zafi, ba ta ga laifin Suhaima ba, dan ita kanta za ta iya yin abin da ya faka irin yadda take jin zuciyarta. Lokacin da ta ji motsin shigowarsa, sai da ta duba agogon wayar, kana ta yi saurin jan bargo ta lulluɓa, ta yi kamar barci take. Tana jin sai hayo kan gadon ya yaye bargon. Tsawon lokaci yana kallanta kamar wanda ya shige cikin kogin tunani. Kana ta ji ya furta,
"I love you so much, my dear."
Abin da ta ji ya furta kenan, ya raba ya kwanta, ya ja abin rufa ya lullaba kanshi. Washe gari ita ce ranar da Adda za ta koma gidan gida. Salma ta rasa me za ta bata. Duk abin da ta yi tunani sai ta ga Addar ba ta da matsalar shi. Daga ƙarshe ta yanke shawarar ɗibar mata turaruka masu kyan gaske na cikin lefanta da manyan turamin atamfofi guda uku, sai ya dukan hijabi biyu. A cewarta in ma ba ta da buƙatar su, ai sai ta bayar. Amma da mamakin ta Adda ta karɓi kayan cikin matuƙar jin daɗi, ta yi mata godiya sosai. Hakan ba ƙaramin faranta zuciyar Salma ya ba. Shi kan Shamil ɗin ta karanci farin cikinsa akan hakan. Suhaima bata san da tafiyar Adda ba sai da suka fito za su kai ta airport. Cikin matuƙar mamaki ta nufo su tana faɗar,
"A'a, ba dai fita za ku yi ba. Adda, yanzu nake tunanin zuwa in gaishe ki."
Adda ta yi murmushi da cewa,
"Adda kam yau sai ka tsina."
Cikin mamaki Suhaima ta duba Hamid, sai dai kuma ba ta da abin cewa, domin komai suka yi ita ta fara janyowa. Da haka ta mai da kallonta akan Salma.
Yanzu Salma da sai ku tafi ku raka ta ba tare da na sani ba?
Nan fa ta mirgina kai da cewa,
"To mu je raka ku, daga nan sai in wuce ofis."
Haka suka rankaya suka tafi. Salma kan mamaki ne cike da cikinta irin yadda Suhaima ke janta a jiki. Shin wai ta zubar da makaman ne ta yarda su zauna lafiya, ko dai wata makarkashiya ce take son shirya mata? Ba ta da mai amsa mata wannan tambayar. Addakan bata bar Abuja ba sai da zuciyarta ta gamsu da gyaruwar halin Suhaima. Don haka cikin farin ciki ta tafi ta bar su. Salma kam ta kasa sakewa da irin sabuwar halayyar Suhaima, don haka duk irin shigewar da take mata bai sa ita ta saki jikinta da ita ba. Har ya kasance Suhaimar ta karɓi girki, ita kuma Salma ta koma makaranta. Lokacin da Jamila ta ji wai Salma ta yi aure, ba ƙaramin mamaki ta ba, inda ta ga masifa wai Salma ta yi mata rashin mutunci tunda har ta kasa buga mata waya ta gaya mata. Da ƙyar dai Salma ta samu ta shawo kanta, ta ba ta haƙuri suka dawo daidai. Hamid kam kasa haƙuri yayi da tsarin karatun Salma, domin duk weekend yana Katsina, yayi mata kwana 2 ya koma. Daga ƙarshe ma bijirewa yayi, wai ya gaji kawai ta haƙura da ƙarasa karatun. Haƙurinsa ya ƙare, ita kuma ta yarda da wannan wayan. Mahaifin shi kuma ya goya mata baya, inda ya sa ta baro hostel ta dawo gidan su Hamid ɗin ta ci gaba da je kaka dawo. Fushi yayi da jin hukuncin da Daddy ya yi, ko weekend bai mata ba, ranar ya juya ya koma Abuja. Irin yadda Suhaima ta ga ya dawo ya tabbatar mata babu lafiya. Don haka yana shiga ɓangaren shi ta nufi kicin, ta ɗauko plate, ta ɗora kwalbar ruwa masu sanyi guda biyu, ta sa kwalin lemo guda da kwaf, kana ta ɗauka ta nufi ɓangaren nashi. Tun har ya cire kayan jikinsa ya yi ɗaiɗai saman sofa, sai faman huci yake yi. Suhaima ta ajiye ran a gaban shi, ta tsiyaya mashi ruwa, ta miƙa mashi.
"Bismillah."
"Bismillah ranka ya daɗe, ga ruwa ka sha don Allah."
Bai musa mata ba, ya karɓa ya shanye. Ya miƙa mata kofin, ta ƙara cikowa da lemo ta miƙa mashi, nan ma ya shanye. Suhaima ta narke idanuwa tana kallon shi tare da kissa irin nasa na mata.
"Na ƙaro maka ne?"
Kai ya girgiza mata da cewa, Nan ma girgiza mata kai yayi, don haka ta miƙe ta koma kusa da shi ta zauna, ta kamo hannun shi ta riƙe tana murzawa.
"Abinci fa?"
"Ya aka yi ne? Na ga ranka kaman ya ɓaci. Ba ka tafi weekend ɗin ba? Ya na ga kuma ka dawo?"
Nan Fahimil ya ja tsaki da cewa,
"Barni da yarinyar nan kawai, so take ta jagula min lissafi, dan ta ga ina damuwa da ita sosai. Hankali na duk ya biya rikici akan ta, shine za ta yi min wannan shirma."
Suhaima ta zaro ido domin a ƙarshen ranta ta ji daɗi.
"Kai, wani irin ajiye karatu kuma? Sauran shekara fa ɗaya ta gama. Kai ma kuma ka san ai baka yi mata adalci ba."
Nan Fahimil ya dube ta a fusace da cewa,
"Kamar ya ba mata adalci ba, wani amfani karatun zai mata a yanzu? Takamar da ya bata wuce aiki ba, ta riƙa samun albashi. Ki gaya mana cikin wata guda nawa nake baku, wanda ina gama ku aikin gwamnati ba lallai ku sami irinsa ba a wata 3. Kin ga na gaji da auren nan, ba za ku mai gauran ƙarfi da yaji ba. Dole ke ma ki ajiye aikin Dan na fi gwamnati buƙatar ku.
Ganin irin yadda ransa ke ɓaci ya sa Salma shigewa jikinsa ta sa hannu tana wasa da 'yan yatsanta. To shikenan, ni duk abin da kake so ai shi nake so. Insha Allah ranar Litinin zan rubuta takardar ajiye aiki. Amma Salma kam kai mata uzuri ta samu ta kammala karatunta, ai aski ya zo gaban goshi. Bai tanka mata ba, ya san ko kaɗan ba za ta gane akan Salma ne kawai yake samun nutsuwa da gamsuwa ba. Da haka ma yake tazriya daga Katsina zuwa Abuja. Ya ja tsaki, in dai dan tana ganin ya damu da ita ne, to zai sa wa zuciyarsa haƙuri, ya nuna mata ita da babunta zai iya rayuwa da ta. Salma kam bata san abin ya yi zafi ba sai da ta ga ta kwashe wata guda ba ta da Hamid ya kira wayarta ba, idan kuma ta kira shi bai ɗauka. Tun tana tura mashi saƙo na ban haƙuri har ta gaji ta sa mashi ido, ta ga iya gudun ruwansa gaba ɗaya ma sai yawa gidan yaji bai zuwa kwata-kwata har wurin Abba. A wurin Addama take jin wai sun tafi England tare da Suhaima, duk da takan nuna halin ko in kula a gaban Adda da Momi, amma Allah ya sani ƙarfin hali kawai take. Gaba ɗaya tana cikin tashin hankali, ta gaji da sawa kanta haƙuri ta ci gaba da karatun duk da matsanancin laulayin da ta fara fama da shi kamar za ta mutu. Lokacin da likitoci suka tabbatar tana ɗauke da shigar ciki na wata 4, daga Momi har Daɗi babu wanda bai mamakin ɓoyayyen cikin Salma ba, wanda babu wani waiwai a cikinsa. Aiko abin nema ya samu. Wata irin soyayya da kulawa suke nuna wa Salma irin wadda ta san ko Hamid iya abin da zai gwada mata kenan. Dan kafin mata ce tana son abu, dan kafin mata ce tana son abu, Momi da Adda sun sa an kawo mata. Daɗi kuwa kullum sai ya kira ta falo ya tambaye ta me take so. Lallai Salma ta ga yadda ake nuna gata da kulawa a rayuwa, dan haka ta ci gaba da karatunta tana kuma rainan cikinta har lokacin da za ta zana jarabawar ƙarshe cikin nasara. Ranar kam ta yi farin ciki ba kaɗan ba, sai kuma ta mai da hankalinta wurin rainan cikinta wanda ya shiga cikin wata na 9, wato haihuwa yau ko gobe. Gaba ɗaya ta tattala al'amarin Hamid ta watsar, burinta a yanzu bai wuce ta samu ta sauke nauyin da take ɗauke da shi ba. Kana ta neme shi ya aiko mata jakardarta don ta gaji, don ma irin ƙaunar da iyayen shi ke gwada mata ai da ba a kai haka ba. Duk tana kwance a ɗakin da ya kasance nata take wannan tunanin haddasa ƙwallarta, inda da ƙarshe bacci ɓarawo ya yi awon gaba da ita. A lokacin Hamid na can sashen Momi, ta tasa shi gaba da faɗa ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, har sai da shi da kanshi ya tabbatar ya yi kuskure, kana ya ba da haƙuri. Ko abinci bai iya ci ba ya nufi ɓangaren da take, dan gaba ɗaya zuciyarsa cike take da matsananciyar kewarta. Lokacin da ya tura ƙofar bedroom ɗin nata, sai da gaban shi wata masifar bugawa, ya ƙara matso ido waje yana kallanta. Tabbas ciki ne tsoho a jikinta. Nan take ji hankalin shi masifar tashi, ba dai da ciki ya watsar da al'amarinta ba. Kan shi wata irin sarawa, lalle bai kyauta ba ko kaɗan. Kallanta kawai ya gaza motsawa daga inda yake, tamkar an ce tashi. Salma ta buɗe idanuwanta da niyyar tashi, ta juya idanuwanta ya kai inda yake tsaye. Yayi wani irin fari, ya ƙara kyau fiye da kima. Wani irin abu ya taso ya lulluɓa Salma. Ƙoƙari take ta samu ta yunƙura ta tashi, amma hakan ya faskara. Salati ta so mai cikin matuƙar razana da sabon yanayin da ta samu kanta a ciki. Gaban Hamid ya matuƙar faɗuwa, ya nufe ta a razana yana tambayar.
Lafiya? Me ya faru?
A rikice ta ɗaga mishi hannu, kada ka sake ka taɓa ni, ka fita ka bani wuri, ka fita kawai na ce, dan Allah ka fita dan Allah. Ta kasa ƙarasa maganar saboda wani irin juyawa da cikin ta yake. Salma ta ƙwalla wata irin ƙara mai rikitarwa. Ai bai san lokacin da ya isa inda take bai sa hannu ya ɗauko ta cak, tana kiran ya sake ta, amma bai saurare ta ba sai da ya kai ta inda yake son kai ta, wato inda Momi take a falon. Yayin da ta yi matuƙar tsorata da ta ji ta ja mayafi ta rikice, ta bi su suka nufi asibiti inda take addu'ar Allah ya sa ba wani abu ya yi mata ba. Lokacin da suka isa asibitin, kai tsaye labor room aka nufa, wato ɗakin karɓar haihuwa, saboda haihuwa ce gadan-gadan ta taho. Hamid ya rasa inda zai dosa, sai faman Safa da Marwa yake, ko kunya Momi bai ji ba, tamkar wani zautacce. Tun yana addu'a a zuci Har ya fito fili yana yi, tun momi tana bashi baki har ta gaji ta ƙyale shi. Ƙarfe 7 na dare Salma ta haihu, inda ta samu santileli yarta katuwa mai kama da mahaifinta sak. Lallai ban san yadda zan kwatanta irin farin cikin wannan iyali ba. A wannan rana Hamid kam gaba ɗaya ya ruɗe, ga farin cikin samun bebi da bai taɓa zato ba, ga kuma tashin hankalin fushin da Salma ke yi, ta ƙi sakar mashi fuska balle ya samu sukuni. Sai da safe ne likita ya sallame su suka dawo gida. Hamid ya kasa barin ɓangaren momi duk da ƙoƙarin da take mishi, so yake su fahimci 'yar tsamar da ke tsakaninsa da Salma ko an shirya su, amma babu wanda ya fahimci halin da suke ciki. Kamar ya sa kuka saboda tsabar damuwa haka yake zaune, kwata-kwata ma ya manta da Suhaima, sai dai ya ga kiran wayarta. A lokacin ne ya sanar mata Salma ta haihu. Suhaima ta yi tsalle ta miƙe tana faɗar, "La momi, ashe Salma ta haihu." Momi ko ta ja tsaki da cewa, "Ke da Allah gafara can mara tunani, dan kishi ki ta haihu shi da kike wani tsallen murna, bacin ke kin ba za ki taɓa haihuwa ba, me ko ki zo mu sayin da za mu naka sata ta ki haihuwa, shine kika zo kina wani murna da dare dare na banza da na wofi, wasani ma ko ita ta miki asiri kada ki haihu." Nan fa Suhaima ta ɗauki mayafinta da jaka tana faɗar, "Ni dai momi na tafi, amma na sani ko kaɗan Salma ba za ta yi min asiri ba, in dai da rabo ai ni ma wata rana zan haihu, tunda Allah ke bayarwa ba likita ba." Momi kasa tankawa ta yi tana kallanta har ta fice. Bayan kwana 7 aka yi suna, yarinya ta ci sunan Adda wato Zalahat, suna kiranta da Baby Hanan. Sai bayan ta yi 40 ta koma gidan Hamid bayan ta sha gyara ba na wasa ba. Gaba ɗaya duk Hamid ya biya kwanci, duk yadda Suhaima ta kai ga yin mashi kawaici sai da abin ya ɓata mata zuciya, amma duk da haka sai ta danne zuciyarta ta ja Hanan a jikinta ta ɗauke kai daga kansu. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, zaman lafiya ya inganta a tsakanin Salma da Suhaima. Kowace burinta bai wuce ta kyautata mijinta ba. Lokacin da Salma ta sake haihuwar namiji sai ta tattara ta bar wasu Suhaima Hanan. Haka rayuwa ta ci gaba da gudana cikin matuƙar jin daɗi da walwala. Arzikin Hamid kullum ƙara bunƙasa yake. Cikin shekaru 10 Salma uwar 'ya'ya a gidan, ga Hanan ga Hanif, sai kuma 'yan biyunta mace da namiji waɗanda suka ci sunan mahaifiyar Salma da abbanta. Hamid kam na iya bakin ƙoƙarinsu don ganin ya kwatanta adalci a tsakanin iyalan nasa. Alhamdulillahi, a nan na kawo karatun wannan ƙayataccen littafi mai farin jini. Sai ku tara da mu idan Allah ya kai mu don jin maɗau ƙayataccen shiri wanda ya fi wannan, domin akwai taƙaddama, rikici, nadama, tausayi, mugunta a cikinsa. Naku a kullum Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa bisalam.
To anan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai suna Baƙar Saƙa, wanda Fatima Usaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su comment ta shafinmu na Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Ni Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bisalam.